To fa, wata sabuwa. Yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin masoyan Bazoum da kuma masoyan Janaral Tchiani. Shi dai wannan rikici ya samo asali ne lokacin da aka saki wani faifan guntun bidiyo wanda shi tsohon shugaban ƙasa yake bayani, inda tun daga wannan lokaci lallai su maƙiyan Bazoum suka fito suka dinga yaɗa wannan faifan bidiyo, suna zargin cewar lalle hamɓararren shugaban ƙasa Bazoum ɗan ta'adda ne, inda su kuma masoyansa suka fito suna karewa. Sai dai ɗaya daga cikin masoyan Tchiani lalle ya nuna cewar in son samu ne a kashe Bazoum, kar ma a sake shi, in kuma ma an ga za a sake shi duka ɗaya ne. Yanzu dai ba wani abin da zai iya yi tunda dai an riga an ƙwace wannan mulki, kamar yadda lallai shi masoyin Janaral Tchiani ya fito ya faɗa kenan. Shi kuma lallai wanda yake goyon bayan Bazoum ya fito lallai ya zagi masoyan Tchiani, inda ya ce wannan farfaganda da suke ƙulla ma Bazoum don sun ga an hamɓarar da gwamnatin shi lallai ba abu ne mai kyau ba, inda ya ce ko suna so ko ba su so, lallai Bazoum yana daga cikin manya a ƙasar Nijar, ko ya ƙara hawa mulki ko kuma bai ƙara hawa mulki ba, lallai dole in za a sa manyan ƙasa dole a sa da shi, duk da dai kusan cewar tun da aka yi juyin mulki har yanzu yana tsare. Kuma wannan maganar da masoyin Bazoum ya faɗa ita ce haƙiƙanin magana ta gaskiya. Kuma shi wannan wanda ya fito yana goyon bayan Tchiani, kamar yadda masoyin Bazoum ya faɗa, ya ce lallai ba masoyinsa ba ne, maƙiyinsa ne. Kuma lallai maganarsa ita ce magana ta gaskiya, domin duk waɗanda suke fitowa yanzu suke zagin Bazoum, ni na tabbatar yanzu inda za a ce wannan shugaban ƙasar Nijar Janar Tchiani zai mishi afuwa ya ce ya yafe mishi ya kuma sake shi, su ne daga baya inda zai samu mulkin kuma za ka ga sun fito suna yabansa, inda kuma za ka ga sun fito suna mishi jaje na banza na wofi. Wanda idan ba ku manta ba, ai da dama a ƙasar Najeriya akwai wanda aka yi musu juyin mulki aka kai su gidan yari, wanda kuma daga baya suka fito suka ƙara mulkar wannan ƙasar tamu Najeriya. To barantana kuma shi ma Bazoum yanzu in Allah ya ƙaddara cewar zai fito daga inda aka tsare shi, ko dai Tchiani ya sake shi da kansa, ko kuma a'a Tchiani ya gaji da mulkin ya mai da shi mulkin demokaradiyya, ko kuma ya sauka ya miƙa shi a hannun wasu sojoji, kuma su sojojin su dawo da shi mulkin demokaradiyya. Duka haka zai iya faruwa. Allah shi kaɗai ne ya san gaibu. Kila kuma a'a Tchiani ya ƙi sauka daga wannan mulki, kuma a rasa wanda zai iya mishi juyin mulki ya ci gaba da zama akan wannan mulki har ƙila sai lokacin da Allah ya karɓi rayuwarsa. To daga wannan lokaci in an samu canjin gwamnati, in ya so Bazoum shi za a iya yafe mishi a sake shi, tunda dama an riga dai an fi ƙarfinsa ne, shi yasa aka yi mishi haka. Kuma ko da wani lokaci za ka ga duk wani wanda yake mulki na farar hula, to lallai in son samu ne sai ka samu sojojin da suke yunƙurin su yi masa juyin mulki, sai dai idan ba su samu wannan dama ba, to kaga babu yadda za su iya, dole su haƙura su ƙyale shi. Domin ka san da dama wani za ka ga kana ƙinsa kuma amma ka rasa yadda za ka iya yi kai maganinsa. Domin yanzu da dama Bazoum yanzu ba zai tabbatar da masoyansa ba sai lokacin da aka yi masa wannan juyin mulkin. Lokacin ne za ka ga mutane suna fitowa suna cece kuce, wanda kuma a lokacin da yake kan mulkin nan wasu ma suna daga cikin wanda suke nuna cewar lallai su masoyansa ne kuma suna tare da shi 100%. Amma yanzu da yake sun tabbatar da cewar ya riga ya samu matsala, kuma su a tunanin da suke yi lallai Bazoum ba zai taɓa samun kuɓuta ba, yanzu za su fito su dinga faɗan sharrinsa da aibunsa da abin da ya yi da wanda bai ba, a ce lallai ya riga ya yi shi. Kuma shi wannan juyin mulki da ka gani ba abu ne wanda yake mai garanti ba, kamar yadda shi Janar Tchiani ya fi ƙarfin Bazoum ya karɓi wannan mulki, to shi ma in Allah ya ga dama Allah zai iya kawo wanda ya fi ƙarfinsa ya ƙwace wannan mulki kuma ya hau kan mulkin daren daƙau. Kuma kamar yadda aka zo ana goyon bayan Tchiani, to shi ma idan wani ya ƙwace wannan mulkin daga hannunsa, haka jama'a za su so su goya masa baya. Kamar yadda wancan masoyin Bazoum ya faɗa, abin nan fa ba ana yin shi dan Allah ne ba, kowa dai kawai yana yi ne dan ya samu. Dalilin abin da ke faruwa kenan. Domin yanzu akwai wanda kwata-kwata tunda ake wannan mulkin sojan ba su jin daɗin wannan mulki a ƙasar Nijar. Akwai kuma wanda su kwata-kwata ba su taɓa sanin ma ana mulki ba sai da sojan nan ya karɓi mulki. Domin ita haka rayuwa take, duk lokacin da aka ce yanzu wani ya shiga cikin bala'i, to shi kuma lokacin za a ga wani ya ce jin daɗi, shi kuma ya fita.
Ya fita daga cikin bala'i. A ita haka rayuwar duniya take, domin lokacin da aka yi baƙin ciki cewar yanzu Bazoum an ƙwace mulkin daga hannunsa, shi kuma lokacin Tchiani yake murna da 'yan uwansu suke murna cewa yanzu mulki ya riga ya dawo hannunsu. To ita dama haka rayuwar duniya take, duk abin da kaga Allah ya baka a nan duniya lalle ba zai taɓa ɗorewa ba, ko dai ka mutu ka bar wannan abun, ko kuma da ranka Allah ya ƙwace wannan abun, kana ji kana gani ya damƙa ma wani. Domin dai yanzu mulki dama lalle na Allah ne, shi ne ya ba Bazoum, yanzu kuma Bazoum ikon Allah yana kan mulkin, Allah ya aiko wani kuma aka raba shi da wannan mulkin, yana ji yana gani da ransa da lafiyarsa, amma yanzu babu abin da zai iya sai abin da aka dama da shi ake. Idan kuma Allah ya kaddara cewar zai fito ya ƙara yin wani mulki a ƙasar Nijar, sai ka ga kuma an samu wani juyi, shi ma Allah ya fito da shi kuma a ƙarshe ya ƙara fitowa wata siyasa kuma an ƙara zaɓensa ya dawo ya ci gaba da mulki. Duk haka na iya faruwa, domin kuna ganin ko tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lallai kafin ya zo ya wannan mulki na farar hula, a baya ya yi mulkin soja kuma an mishi juyin mulki wanda an tsare shi a gidan yari a lokacin nan har mahaifiyarsa ta rasu, kuma ya nemi a bashi dama ya zo ya yi addu'a, a lokacin ba ba shi dama ba, yana tsare gidan yari har aka ja ka binne ta. Haka shi ma Obasanjo, amma kuma sai gashi daga baya sun zo sun ƙara samun dama, sun ƙara ƙarfin mulkin ƙasar nan, inda kuma suka shekara takwas takwas. To kaga ikon Allah kenan. To haka shi ma yanzu Bazoum, in Allah ya kaddara zai fito daga wannan gidan yari da ake tsare da shi ya zo ya ci gaba da mulki, sai ga kuma ya zo ya ci gaba da mulki ba tare da an samu wani tangarɗa ba. Don Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin.
Mekiya, na rantse da Allah, Mekiya, kai maƙaryaci ne kuma maha'inci ne kai. Bazoum abin da yake faɗa mutanen Azawa, ba mutanen Azawad ba, ka saurari bidiyon da kyau. Buzayen Azawa da buzayen Agadas, ku tayi kwaɗa hannu, ku yafe wa juna. Shi ya kawo shi wurin nan da ya taru. Amma da yake kai sharri kake bi Bazoum da shi, kawai duk abin da ya yi na kirki ma a wajenka ba na kirki ba ne, saboda wa'insun da kake so kawai a gani kana son wa'insu don su yaba maka. To soyayyan da kake nuna shugaban ƙasa, wallahi ƙiyayya ne kake nuna mishi ne yanzu. Ƙiyayya ne kake nuna wa shugaban ƙasa na yanzu, General Tchiani. Saboda miye? Saboda ai da kake kushe Bazoum, ai ba kan gaskiya kake kushe shi ba. A kan maula ne a gani ka kushe shi saboda shi baya nan ga mulki. To dukansu 'yan Nijar ne, kuma baka isa ka kori Bazoum daga Nijar ba. Kai baka isa ba. Abun da kuma Allah ya yi saboda sharri, saboda kai daƙiƙi ne, baka san abun da kake ba. Mutum yana ambata Azawa. Azawa kuma ana sa a Tawa take. Na san kai ɗan Tilaberi ne, ƙila in kai bincike za ka gane wa ina ne a Tawa akwai Azawa. Ina tsammani kowa san haka. Amma dan na kira mutanen Azawa da mutanen Agadez su haɗa hannu su yafe wa juna, a'a, sai ka ce mutanen Azawa ne. Ka zo kuna fitowa wai yaƙin ice, kun addabe mu a social media akan wannan bidiyo. Wanda dukan ku wanda kuke kawo bidiyon babu wanda ya san kiyam a cikin ku. Babu wanda ya san kiyam. Wallahi wani sai ima bai kammala ba. Amma kun zo kun dame mu, ya kamata ku yi wa Bazoum adalci. Ɗan Nijar ne fa, kuma har gobe har jibi har gata dole ka kira shi da ya taɓa shugabancin Nijar, shugaba ne guda. Kuma in kana lissafa manya dole ka sa shi a ciki, ya za ka yi? Babu yadda za ka iya. Bazoum, na rantse da Allah, inuwa ne na rama inda kaji suke zuwa su zauna. Inuwa rama ne wannan, sai kaji. Babu yanda za ka yi da shi. Inuwar rama ne na wallahi sai kaji. Mahaukaci kawai, baka san abin da kake yi ba. Wai ka zo kana ta cewa wai Azawa, Azawa, Azawad, Azawad. Azawa yake nufi dan Allah, jahilin banza, jahilin.
Nigérien, Bazoum mun ga fa ya kamata lokaci yayi da a fidda shi, a yi juger shi. In ya cancanci mutuwa, a kashe shi. In kuma bai cancanci mutuwa ba, a sake shi ya taya shi. Ah, nous, on n'a qu'à accepter le destin, que ce soit tragique ou clément. Ko ba haka ba ne ba? Tunda dai Assimi Goïta ma da suka yi coup d'État nan, Abubakar Keïta sun bar shi ya taya shi. Da kuma su IB ma suka bar président démocratiquement élu nan. Har an bar Damiba ya taya shi, bancin ya rinka abubuwan nashi, yanzu gashi nan ya shigo hannu. Don a bar shi, a hidda shi a taya shi. Mutane 'yan ta'adda, duk ɗan ta'addan da ya tashi ya rinka appuyer bisa kan Bazoum, a'a, za mu yi libérer Bazoum, za mu kawo justice kaza kaza. Bazoum ne ke da justice? A bar shi a yi juger shi, a saka shi ya taya shi mana. Hey, mu gani menene za su yi. Duk abin da kenan, duk abin da ya biyo baya, ka a raga musu kowa, ka a raga ma kowa, mutumin da ya ɗau abin nan ya zama ɗan ta'adda, a kashe shi. Voilà. Donc shine ku yi partager kai, ku kai wa mutumin nan. Sa kida kwatara wuna gwan wala libérer ma wala mana aban mala, ha dayan mala.
Ini kisin wayal ashmar ndrin zo kotara. Ini mara wayala dazagarar mara amar gasi candini. Sharda mumun ta kotara wayala dazagara dirko fugar cete do lopkindo. Bazuma kotara wayala bilahirde da amara cete lopkindo. Wayala ashmar mara nda kwara diri libéré ndiri nimni wuna gwantim sa kediri yartim da wuli yan wayala libéré ndiri nimni. A mara amma denga mara no ke inji ka mara kwara ngardin mara chato mara asar shiram da. Au moins no nto ino mara nta da no mara no tanta no afra ga gwantar terteni tara da du sug no a mara la au moins là on est d'accord. Kwadra nta da an diri wayal chu kwadra libéré ndiri nim nano kwadra yartum amma da ma kwara kotum chato mara nta mara da nta mara indu tingi. Ino mara nta mara à un moment donné, il faut réfléchir. Est-ce que fam mara? Ona ina ganna nta kwara kasum nasara chuwa ka ndirtina har akwar kusum no gurha diri wuni ina ganna nyanto ndirtina a chu libéré kurtina a chuwa sa mre kursi na kare na mre na ni mre, est-ce que ça c'est normal? Tana no nto la nto no au moins afra tanda chaga tirte de a dazagara tir da buzug no a tanda là on est d'accord. A mra au moins mra tanda ino mra on va accepter que mana ino mra ina ke mana ina objectif ke tirtini gwan men drin. Wala mara da na wala kwara da na dir dazagara mara sar du se ko nahra da ko kwara ta ne ko wala ndri du ndra ya Bazum el sha Allah marte danga ya churun el sha Allah marte loshin kitan dala ya wala gana shi matre a shi mar ndira ko gana awurdi. Est-ce que ba mara ina kasan ina bene bene nan ta kwara wala gwan libéré ndri no ne shaga be wuna gwan ka bandre won. Est-ce que ba mara ya tro gana ya ta amma da na min kwara yartimin wuna gwan na gardin afra ga tirte nda da du sugno la a mara au moins amma gura su kiyan yandu amma gura su kiyan yandu wayar mara nda kwara siyasa magana Allah jin hal wala kwara gwan dazagara mara gana ma muku ji muku. Dazagara gura na tumur de dang ma Allah jin Bazum ta shongo na jinga dang mar nuku chani kwadra beni dang ma ne gasun ne hiri ma gone to ma shi ma tagana amma kuli na far amma dazagara mara da na julu trona ganna kwara fak gines du futin. Dazagara dazagara nuku chani dazagara dazagara chiri cho wan dazagara dazagara guro danga ga dun ina mara jangal nan hanu Bazum wer tu kwara libéré ndiri nim wuna gwan min Allah ya kwara ngana tanda kwara dazagara na wan tra nan. Ina kashi ya rajil à un moment il faut réfléchir. Nanda da na kedani kedin ma mara din sar dazagara mara na mara ni amma hikma na ni kedani ni kon hikma ma kedin ma besra wala magana kwara kotara unity kwara kwa yartu mana ina ka kasmalo ina sandra hira kotra ka kasum tanda mara o ma mara ina andre benone ina nanda kasin dili. Est-ce que ba mara objectif no ntono afra chaga ma tara da su no ay mara amma gura mara fam yente yaskar dira wala chu huga kwara kurta nakam gunda gwan libéré ndiri ni ina ka kasum ya rajil. Ya khair rajil.
Jama'a, kun ji bayanan mutanen nan guda biyu. To ita dama haka rayuwar duniya take. Duk abin da kake ganin yanzu Allah ya riga ya baka, to tun a duniya Allah zai iya raba ka da shi. Ga ka da ranka da lafiyanka, baka da ikon kai komai. Shi dai yanzu Bazum an riga an ɗaure shi, kuma wannan juyin mulki an riga an yi shi, babu da yadda zai iya yi. Tunda yanzu sai lokacin da aka ga dama aka sake shi, in Allah ya ƙaddara rabon ya fito ya sake wata sabon rayuwa ne, zai iya fitowa. In kuma Allah ya ƙaddara ƙila daga wannan shikenan har abada ba za a sake ganinsa ba, to shikenan haka za ta kasance. Tunda ko a yanzu Allah ne kaɗai ya sanin Bazum yana raye shin koko bai raye, Allah ne kaɗai ya sani. Shi dai yanzu abin da General Tchiani ya fito ya faɗa, kawai da shi jama'a za su yi amfani. Tunda dai aka yi wannan juyin mulkin, babu wanda ya ƙara ganin Bazum ido da ido. Kowa sai dai ji labarin a ce kaza ya faru, a ce kaza ya faru. Gaskiya ne, ƙarya ne, sanin gaibu sai dai Allah. Don Allah don Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, ka yi liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.